بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan fili namu na rayuwar iyali. Yau ma cikin yardar Allah, kamar yadda muka yi muku alkawari cewa in Allah ya nuna mana wannan makon, ya ara mana numfashi, za mu sake dawowa da malam domin wato ci gaba da warware wannan sarƙaƙiya da ke tsakanin mata ma'aikata ko masu aiki da ma har da ma wanda suke zaune a cikin gidan domin suna yin 'yan sana'o'i da magidantansu. Saboda haka bari mu yi wa malam barka da zuwa a madadin 'yan uwa mata na gida. To madalla. Kun ga inda wato malam na buƙaci mana wani wato bayani ko nasiha ce ma ko faɗakarwa ko kira ko jirwaye mai kamar wanka dai dangane da wato kalmar nan da na yi amfani da ita. A sake min abuwa, wancan makon ma na nema cewar mazaje masu kyashin su ga matan suna da farcen susa ko kuma su ga cewar suna da ɗan abin hannunsu da za su rufa wa kansu asiri. To malam ya ba mu hujja mai ƙarfi cewar musulunci bai hana mace mallakar dukiya ba inda za ta same ta ta sahihiyar hanya ta halaliya. Kuma sannan wato aiki shi kansa ma a gurin matan da waɗansu ake korafin ganin cewar musulunci bai yadda mace ta fita ta aiki ba, kamar yadda muka na taɓa ambata muku a wani fili cewar fitar mace, yadda mun yadda cewar fitar mace a addinin musulunci larura ce, to mu kaddara cewar wannan zamani da muke ciki a halin yanzu wato muna cikin larura da dole ta kama mata sai sun nemi na kansu. Ba wai lalle sai sun fita sun je sun yi aikin ofis ba ko kuma wani aiki inda za a gansu a cuɗanya mata maza da mata ba. A'a, a cikin gidanka za ka iya ɗaukar kanka da kanka aiki. Me ka ɗauki kanka da kanka aiki? Ka samu sana'ar da za ka yi ka rufa wa kanka asiri, ita ma aiki ce. Idan garin Allah ya waye ka gama wato ka sauke nauye-nauyenka na cikin gida, na iyali, na rayuwar aure, to kuma sai ka shiga ofis ɗinka ka kama aikinka. To duk aikin da kake a wannan guri, to kai ne fa shugaban wannan ma'aikata taka. In kamar yadda na ce awara kike, in suyar gyaɗa kike, in tallan sai da yan ƙananan kulle-kulle na mata na kayan miya kike, to duk wannan sana'a ce, aiki ne tamkar aikin ofis. Saboda haka malam, anan shine nake son wato bayanin nan da ka fara yi a wancan mako, lokaci ya ƙure mana, na ce in Allah ya yarda an muka dawo ko ta kansa za mu fara. Saboda haka malam, a taimaka mana.
To jama'a masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka a wannan fili na rayuwar iyalai, ina mana sallama irin ta musulunci, ina cewa da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aminu alaikum salam.
To a nan hajiya, ina so in yi mana wata matashiya. Wannan matashiya ita ce akan akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin cewa duniya waje ne na ɗan jin daɗi, amma fiyayyen abin da mutum zai samu na jin daɗi a nan duniya ita ce macen kirki. Sai manzo Allah yake cewa da aka tambaye shi aka ce wacce ce macen kirki? Ƙala sai ce allati tasurru idza nazara, tasurruhu idza nazara, wacce za ta faranta masa idan ya kalle ta, ma'ana wacce za ta zauna kullum cikin tsafta, ba wacce za ta rinka zama cikin ƙazanta ba. Ina zaton dukkan mace idan ba ta tsaftace jikinta da suturarta, to dole ta zama ƙazama. Kuma in dai mace tana da tsafta, to babu wata mummunar mace. Wato uhu idza amara, idan ya umarce ta ya ce ta yi kaza, ta yi, idan ya ce ta bari, ta bari, muddin ba abin da ya ce a yi ya saba wa umarnin Allah ba ne, ko kuma abin da ya ce a bari Allah ne ya ce a yi abin ba. Wala tukhalifuhu, wannan mace ta kirki wacce manzo Allah yake magana a kanta ba ta saba wa mijinta fi nafsiha, a cikin kanta, ma'ana ba za ta saba masa ba a cikin kanta, wala maliha, hakanan ba za ta saba masa a cikin dukiyarta ba, ma ya karhu, ba za ta nuna masa abin da baya so ba. To wannan hadisi ashabu sunan ne suka ruwaito shi. Idan misalin yar kusa mutum ya duba a cikin Tajul Jami'u juz'i na 2 shafi na 283 zai ga hadisin. Wannan hadisi ya kamata a yi bayani a kansa, domin ko idan ba a yi bayani a kansa ba, wani zai iya ɗauka ya ce to ai gashi nan dama an ce mace kar ta saba wa mijinta akan kuɗinta, ma'ana kar ta saba masa da abin da zai munana masa idan ba ya da kuɗi ya nemi rance.
To kar ta ki bashi. Amma shi ma idan aka bashi rance ya fi zama wajibi ya biya, domin taurin bashin wanda yake da iko zalunci ne. Shari'a ta musulunci ta ce idan mutum yana da halin da zai biya bashi ya ƙi ya biya bashi, to ya kamata a ɗan taɓa mutuncinsa. Ma'ana a kotu, in aka kai shi kotu sai a dungure masa hula ko kuma a cire masa rawani misali. To wannan duka saboda yana da iko ya ƙi biya. A nan abin da nake so hajiya mai la'akari da shi, zama na tare. Allah tabaraka ta'ala yana cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku rinka cin dukiyoyi na tsaka, kada ku rinka cin dukiyoyinku a tsakaninku da banna. Ma'ana idan aka ce wannan mutum mai gida ne, wannan bara ne, wannan ma'aikata ce, wannan ma'aikata ne, kaga tilas dai akwai kuɗi tsakanin ko wannan mai gida ne, wannan mace ce. Saboda kaga dole kuɗi za su rinka gittayya tsakani. To abin da ake so, kada a ci kuɗi tsakani da ɓanna. Ma'ana kada ya zamanto mutum a yi masa dabara a karɓe masa, ko kuma a ce bashi zai bayar shikenan a ƙibiyansa. Kaga wannan shine matsala. Amma misali idan ya zamanto yarjejeniya ce tsakanin miji da mace, babu matsala. Amma idan ya zama da sunan bashi ne, to ni abin da nake so in faɗakar da mu maza, ya kamata mu gane cewa biyansa wajibi ne a kanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance farkon musulunci idan mutum ya rasu za a yi masa sallah, sai ya ce ana bin sa bashi. In aka ce ana bin sa bashi, sai ya shiga gida ya ce to ku yi wa dan uwanku sallah. Amma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu kuɗi na daular musulunci, idan za a yi mutum sallah sai manzo Allah ya ce ana bin sa bashi. In aka ce eh, yana da abin da zai biya? In aka ce eh, sai ce to sai ya masa sallah. Idan ba abin da zai biya, sai ce to a zo guri na in biya masa bashi. Wannan matsala hajiya bai kamata mu rafkana ga barin ta ba.
Gaskiya.
Ya kamata mu gane cewa har ma idan za a ɗabbaka abin da Allah ya faɗa ɗin nan, ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktumuhu. Ya ko inda kuka ba da gaskiya, idan kuka yi mu'amala tsakaninku da bashi to a rubuta. To mai gida fa jiya ne na ranta kuɗin cefa ne, samun hannu a nan.
Yarjejeniya.
Ya yarje ai in aka daɗe abin yayi yawa sai rinka ganin cewa anya ko wannan bashin ba haram da aka yi masa ba. To idan rubuce yake fa. Saboda abin da yasa ake son mu'amala ta yi tsafta. Idan misalin bashin nan ya taru, to wance eh kin ga wallahi yanzu ban da hali, kuɗin nan naki gaskiya ne na yadda, amma da Allah ki yafe min. Sai ce to shikenan mai gida na yafe maka, a ci gaba. Kin ga an samu kuɓuta.
Haka ne.
Domin abin da ba a so hajiya, mutum ya je lahira da bashi, bashin da ba a magana sa balantana a yi magana biyansa. Wannan shine abin da ni nake tunani, nake ganin bai kamata mu rafkana ga barinsa ba. Har ila yau hajiya, akwai wata matsala da take damun mata. Wannan matsala ita ce matan waɗanda suke da hidimomi. Misali matan waɗanda suke da hidima ko ta shugabanci, ko kuma hidima ta kasuwanci, ko hidima ta malantaka ma. Misali mutum ya manta da matarsa. To wannan ni abin da nake jan hankali a nan, ya kamata mutum idan yana cikin wannan layin to ya shirya wa kansa program, ya tuna abin da nake so in tuna mana: ciyarwa, suturtarwa, gurin zama, ko ai ba su kaɗai ba ne haƙƙin mace. Akwai rabon kwana. Saboda haka rabon kwanan nan idan ka ce kai ka rabkana gabarinsa kawai, ai tana da abinci, ai tana zaune a gida, ai tana da sutura.
Za ka ji ma suna cewa ba abin da aka rage mata.
To saboda haka a nan ya kamata mu faɗaka, tunda wannan fili ne da yake ɗauko abubuwa a tsanaki ya faɗakar da musulmi mazansu da matansu. To akwai haƙƙi a nan da ake neman mutum tun yana cin hayyacinsa ya gyara. Ka yi program, ka yadda cewa wannan rabon kwanan, wannan haƙƙin da take da shi daidai yake da ciyarwa, daidai yake da ka hana ta ci, ka hana ta sha, daidai yake da ka hana ta sutura, ka bata ta tafi tsirara, daidai yake da ka rinka tayar mata da hankali.
Saboda haka ba haƙi ba ne wanda dan kaƙi Allah zai yafe shi. Ya kamata mutum tun yana cin hayyacinsa ya gyara. Daidai da idan misalin ita matar, ai matar ita, saboda musulunci ya san wannan ɓangaren muhimmancinsa, yake cewa matar mutum kada ta hana kanta ga mijinta koda tana kan kwanciyar sirri ne. A wani hadisi maza Allah yake cewa mace kada ta hana kanta ga mijinta koda tana wato tuyar waina ne. Saboda me? Saboda wani abu ne wanda dan adam haka aka halicce shi, wa khuliqal insanu da'ifa. Allah ya halicci dan adam mai rauni ne ga barin wannan areas. To ita dan ba za ta iya magana ba, shikenan sai a yi shiru a ƙyale ta lokatai da dama, sai a shiga wannan sabga, in an gama a shiga wannan sabga, kawai dan abinci da sutura. Ai dan ne dangane da wannan ɓangaren, wallahi abinci da sutura dan ne. Saboda haka ina fata waɗanda suke cikin irin wannan matsalar za su yi wa kansu program, za su yi wa kansu tsari, su yadda cewa wannan abun jere suke da ci da sha da sutura da wannan abin da muke magana a kansa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. In aka hana shi to kamar an hana duk wancan raguwan ne. Abu mai zuwa hajiya, har ila yau abin da yake damun mata, mu maza a yau mun so mu wasu zantuttuka wanda ya kamata mu tuba wa Allah. Idan muka yi nisa wallahi za abin zai iya a shiga tsakaninmu da Allah. Domin mata sun koma makaranta, matsalar da ta taɓa samun su Allah ya kusa ya so makawan musu da ita.
Ta rashin sani.
Ta rashin karatu. Kin san abin da ya faru munan arewacin Najeriya lokacin da Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah jaddada masa rahama, ya zo ya yi ƙoƙarin ya raba tsakanin malamai waɗanda suke haɗa bokanci da malantaka da malamai tsaba. To wannan aikin da ya yi sai ya zama ana buƙatar mutanen da za su ba da 'ya'yansu a koyar da su saboda a samu iri na malamai. Sai ya zama a lokacin namiji ya yadda ya ɗauki ɗansa a tafi da shi Maiduguri da gaban Maiduguri, amma 'yarsa mace tana gida. In makaranta ta wuce ƙofa gidansu to ba za ta je ba. Karatunta in ya kai alamtara kai ko bai kai alamtara kai ba, in ta samu miji, in ta samu miji to aure za a yi mata. To wannan ya kamata mu gane lalura ce da ta faru ta lokacin, amma ba shine asalin abin da musulunci yake so a kula da mace dangane da karatu ba. Yadda namiji yake buƙatar karatu, haka mace take buƙatar karatu, domin mace rabin namiji ce wajen muhimmanci. To saboda haka kaga ashe duk karatun da namiji zai samu ya kamata a ce mace ta samu wannan karatun, saboda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya wajen muhimmanci wajen rayuwar duniya.
Kuma To tunda na ga kusan in ce yanzu tarbiyya ta koma hannun mata.
har ila yau, na'am. To kin gani.
Ai kaga mace ta fi ita ya fi cancanta Tana da karatu da ilimi yadda za ta tarbiyyantar da yaran da za su taso a ƙarƙashin sa, wanda shi kansa mai gidan yana buƙatar tallafinta, saboda wato ɓangaren ma ake cewa ajizanci na ɗan adam, watakila kai ya zafi, wani hukuncin ya bace masa a ma'aikatarsa ko a wurin aiki.
ma ce tana da karatu.
Amma in yana magana da ita cewa gashi kaza ka ce, a malam ku ai a makaranta lokaci kaza mun taɓo wannan al'amari, da an yi kaza an yi kaza an yi kaza, kaga da matsala ta warware. Sai ce, kin gani kuwa, to Allah ya nuna mana gobe. Kwarai da gaske.
To banda wannan hajiya, ya kamata mu gane cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Waɗanda suka yi karatu da waɗanda ba su yi karatu za su zama ɗaya?
A'a,
To ba za su zama ɗaya ba. Saboda haka macen da ta yi karatu da wacce ba ta yi karatu ba za su zama ɗaya?
A'a.
To saboda haka kin ga waɗannan nasoshi suna ƙarfafar karatun mace. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, a wata riwaya wa muslimatin, neman karatu wajibi ne akan musulmi namiji da musulma mace. Banda wannan hajiya, manzon Allah ya nuna mana yadda yake son ya mace ta yi karatu. Inda wata mace da ta zo wajen manzon Allah, a kissa tana da tsawo, tana son manzon Allah ya aure ta. Manzon Allah bai ya ga baya buƙata ya aure ta. Wani sahabi ya ce, annabi, idan ba a buƙata auren matan nan, ni ina son a bani ita. Manzon Allah ya ce, me kake da shi? Ya ce, ai ban da komai. Ya ce, ka je ka samu ko da zoben bakin ƙarfe. Bai samu ba. Ya dawo ya ce, ka haddace wani abu a cikin Alkurani? Ya ce, ina haddace sura kaza da sura kaza da sura kaza. Manzo Allah ya ce, to je ka koya mata.
Wannan shine sadakin.
Ɗakin na auren.
Saboda kaga nan malamai sai suke cewa manzon Allah yana nuna yadda yake son ya mace ta yi karatu.
Karatu, ƙwarai da
Ta kai har yana cewa ko yadda ita ya zama sadaki.
Gaskiya.
To ni a nan hajji abin da nake so, ya kamata idan mutum matarsa ta zama tana zuwa makaranta har ta fi shi karatu, ta kawo wata magana ta nasiha ko ta tunatarwa, maimakon ya ce to malama bara in ɗauko maki turmi.
Ashe malam ya san halin mutane.
Bara in ɗauko maki turmi, wa'azi zaki man ba?
Haka ne.
Ah, to dan me ba za ta maka wa'azi ba? Ai tunatarwa ce.
Kwarai da gaske.
Ai tunatarwa ce, kuma ita abin da za ta tunatar da kai shi ai daga Allah ta same shi, daga Annabi ta same shi.
Kwarai da gaske.
Kai kuma baka da wani ƙuriya ɗakin da ya wuce Allah da Annabi.
Annabi sallallahu
Saboda haka wanda zai gaya maka gaskiya matarka ce, yarka ce, ɗanka ne, malaminka ne, duk wanda zai gaya ma gaskiya ka zama shirye da ka karɓi gaskiya.
Kwarai da gaske.
Saboda haka ba daidai ba ne mu rinka gwasala matan namu, sai zama tamfar karatun da suka yi ba karatu ba ne na da gaske, ko kuma ba karatu ba ne na sosai, tunda ba mu muka faɗa ba maza. Alhali kuwa wanda ya karatu shi yake da shi. Muna kallo irin yadda sai tuna Aisha matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake ta yi karatu, ta fi sauran sahabbai mata karatu. Bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abubuwa da dama wajen da ake zuwa a tambaye ta, Ta warware matsala saboda ta ji.
warware matsala. Kwarai da
To kuma ina so in tabbatar man da cewa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayan su ba jahila. Ana cewa ma abin da ya sa manzon Allah ya auri, aka ba shi dama ya auri matan guda tara, saboda koyarwar addini ta fantsama. Waccan kabila akwai matan manzon Allah, duk abin da ya shafe su nan za ta zo su yi tambaya, waccan kabila, waccan kabila, waccan kabila. To saboda haka hikimar auren ma an ce gaba ɗaya saboda a buɗe, a faɗaɗa makarantar mata ne. To saboda haka ni a nan wa'annan abubuwa duka, hajiya, a gaskiya nasiha ce wacce ya kamata a ce a faɗakar da jama'a, saboda abubuwa ne da ba a kula da su, kuma shi Allah baya rafkana ga barin abin da mutane suke mai kyau da mara kyau. To kuma ita tunatarwa kullum ana yin ta. Allah ce ka tunatar, tunatarwa aba ce mai amfani, ka tunatar muddin za a yi wato za ta yi amfani. To kuma babu ko shakka wannan fili kamar yadda kika faɗa da farko, mutane suna saurara kuma suna amfana. Sai dai a ce kawai wannan tashar gidan CTV Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya rabi. To malam, wannan batu na ilimi da ka taɓo ya min wato kaimi sosai, saboda kamar yadda nakan gaya maka cewar yanzu mata an fita neman ilimi, saboda yawan makarantun islamiyya da aka bubbuɗe ake wa'azantarwa, ake koyawa mata yadda za su yi tarbiyyantar tarbiyya ta rayuwar aure da za a gina ta akan wato sunna ta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ina wa yan uwana mata kamfen ba ne, alhamdulillah. Saboda yanzu malam, daidai da gidan biki da ake zuwa ɗin nan, wallahi ba wai za a gayyato malama a ce an kirawo ki zo ki wa'azi ko wani abu haka, da ta ga an taro an fara shagala ana dan hira ana yi, zaka ga mace ta miƙe tsaye ta ce sallah ala nabiyul karim. To shikenan ta samu ka kowa zai ba da hankalinta, kuma zaka ji ta ɗauko maudu'i mai amfani ta fara wa'azi, ba tambayar ta aka yi ba, ba kuma gayyata ta aka yi ba kuma ba. To malam, aka ga duk wannan yana daga cikin irin sanin da aka wato samu da ake amfani da shi wurin ganin cewar an samu waraka. Kuma alhamdulillah zaka ga yanzu tarbiyyar ta yara ma ƙanana ta sha bamban da ta da baya, ballantana ma na mata ma'aurata din. Kuma duk yanda ake ganin mu ana cewa irin kamar ba mu damu da kintsa kai ko ana tafiya akan titin na ana, wallahi zaka ga yanzu duk yanzu al'amura alhamdulillah yayi sauƙi. To sai dai roƙo malam da muke daɗa so a wurin malam shine wato malam a daɗa faɗakar da mazajenmu wato mahimmancin wannan al'amari na tarayya da 'yan uwa, musamman irin kamar lokacin biki ɗin nan, wasu mafi akasari ba sa son su bar matayensu su je gidajen biki su yi zumunci. Zaka ji an ce hayaniyar banza ake a tare a yi ta surutu, ko kuma a bar wato mace ta yi zumunci ta tafi gurin yan uwanta ko wurin malama wance ko makota, a shiga makota ba wai don yin gulma ba, a je a dan gaisa. Zaka ga kalma ta ɗaya ta biyu ta fito ta nasiha wanda za a ƙari da ita. To shine a nan wato malam muke wato roƙon arziki ka roƙa mana shi a wajen mazajen nan namu idan ka kwaɗaitar da su irin alfanun da ke tattare da wannan.
To a nan hajiya, ni a nan kafin wannan.
Ni akwai ma kin tuna min.
To malam.
Akwai fisibilillahi mata waɗanda suke na almajirai ire-ire na da malamai. Wallahi wasu ba sa karatun. Saboda haka su ma ina so in yi kira wajensu, duk wacce take aure da wanda zai iya karantar da ita, to ta ga cewa tana yin karatu a wajensa. Abin da ya sa, kamar yadda kika faɗa ɗazun, fitar ya mace lalura ce. A to idan kuwa mijinki zai iya karantar da ke, ina dalilin fita?
Babu.
Idan mijinki zai iya karantar da ke, yayi yayi kika ki yi karatu, alhaki akan wa?
Akan shi.
To akan ta dai.
A kansa.
A akan ta dai, ba a kansa ba, a akan ta.
To malam, akan ta taki Allah ya bata dama ta ki ta amfani.
Yawwa, to saboda haka a nan nake dan galiban zaki ga cewa wallahi wannan maganar ina fata ni ma kamar da kika nemi gafara ɗazun wajen iyayenmu mata, matan malamai su gafarce ni, mafi yawan su ba sa karatun wajen mazan su. To wannan rashin dabara ce. Allah ya rufa miki asiri kina aure da malami, in baki ware lokacin da kike karatu ba, to me amfanin zaman ki da shi?
To malam, a nan malaman su ma malam, a yi min aikin gafara dai kamar yadda na faɗa. Wato wasu kaman mazaje ne, kaman a ce mace tana son mijinta ya koya mata tuƙin mota.
Na'am.
Kalma ta farko ce zai ce ba zan iya koya miki ba saboda ni ba ni da haƙurin da zan yi, amma zan haɗa ki da wani. To wani nan da zaka haɗa ta da shi, malam, yayi ya kai. A ina ganin kaman ku iyayen namu ku ya kamata a zaunar da ita, a samu kaman minti 10 ko 10 ko 15, ko da kalma ɗaya ce ka faɗar da ita ta amfana da ita, ta ƙari da ita, ta riƙe ta, za ta amfanar da mutum ƙwarai da gaske. Malam, lokacin ne ana sallama da malam yana gefe.
Hajiya, kin kauce, kin kauce.
To malam, na dawo kan hanya, sana a turba malam, ko da yake muna da minti 1.
To magana ita ce, su masu laifin sun sani, sun san laifinsu. Idan suka nemi a ware masu lokaci da za su koyi karatun, ai za a ware masu, kuma sun fi kowa lokaci. Duk macen da kika sani ta fi kowa lokaci da mijinta, amma su ba sa son su yi karatun ne saboda suna ganin kamar abu ne kawai ga nan ba karewa zai ba. Kuma sai ran da aka ce babu mijin, shikenan ga matan malam kwanko ba karatu. Wannan shi ke ba a so. Kin zauna da malami, kin daɗe da shi har ya tsufa ko ya mutu ya baki, kuma an maki tambaya ta addini kin kawo surkulle da shirme kin sa, me amfanin rayuwar ki da shi?
Babu.
To wannan shine a hajiya, kullum filin nan namun fa yana rigakafi ne, ba a san ai fargajaji. Shi yasa ake taɓo ire-iren waɗannan abubuwa a ga cewa an yi wato faɗakar a kansu. Amma dangane da abin da kika taɓo maganar sha'anin mota, to hajiya, a nan akwai sarƙaƙiya da yawa.
Haka ne. To malam, kuma lokaci na ga an fara
To shikenan, ina ganin sai dai mu bari sai wani lokacin Allah ya haɗa mu, insha Allah za a taɓa wannan lamarin, domin yana da shi ma ta sarƙaƙiyar.
To alhamdulillah. To jama'a masu kallon mu, da fatan mun amfana a wannan zama da muka yi da malam a wannan fila mu na rayuwar iyali. Nake cewa malamin madalla, Allah ya saka da alkhairi malam, kada Allah ya gajiyar da kai. Amin. To jama'a yan uwana, a madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shirin, nake cewa sai wani makon in Allah ya kai mu ma sake saduwa a cikin wannan fili namu na rayuwar iyali. A huta lafiya.
اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك.